Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 17. Yadda tsawa ke faɗa a kan wani abu, walau tsirrai ko dutse, ta tarwatsa shi ya tashi daga kamanninsa. Haka Sadiya ta ji lokacin da kamannin fuskarta suka juye take, cikin tsananin mamaki da ruɗewa, sanda fuskar amarya nan ta haska a cikin idanunta. Ba wai don tsananin kyan da ta yi ba, ko don darajar fararen kayan da ke jikinta, wanda sun fi kadarar da ta mallaka gaba ɗaya Ikara. A'a, sai dan tsab idanun nata suka gane mata kamannin ɗiyar ɗan uwanta marigayi. Ɗiyar da ta kashe mahaifiyarta har lahira kuma ta gudu. Bintin su dai a matsayin amarya, Bintin Ikara. Kana tunanin za mu iya samun wani abu ne a wajenta? Mairo ta tambaya sanda suka shawo kwanar adireshin da ke hannunta. Suwitum, kin ce sanda kika ganta ankon biki ne a jikinta. Kin ga kenan dole tana da kusanci da masu bikin. In ma ba su gane ta ba, ai ko a hotunansa za a iya samunta. Haka ne. Ta faɗa tana damƙe takarda a hannunta, sannan ta saki ajiyar zuciya mai nauyi. A hankali Sadiq ya zuro hannunsa ya ɗora a kan nata. Komai zai tafi daidai insha Allah, Maryam. Da sauri ta ƙyallo fararen idanunta ta kalle shi. A zaman su kaf, inda tana riƙewa za ta iya ƙirga adadin sanda ya kira ta da sunan. Kuma dukkaninsu a lokuta ne masu matuƙar muhimmanci. Saboda haka maimakon ta ji sauƙi, sai hakan ya ƙara nauyin ajiyar zuciyarta. Ta mai da kanta jikin gilas ta langabar a hankali, yayin da tayar mota ya ci gaba da motsawa. Minti 5 kawai isar da su gida mai lamba 320 kamar yadda yake rubuce a hannunsu. Sai dai me, ƙofar gidan cike take da motoci da kuma mutane, sannan ga kiɗa na tashi daga cikin gidan. Bibti biki suke yi, bakinta ya furta a hankali tana kallon gate ɗin gidan. To ko za mu koma gobe ma da? Ta yi saurin katse shi ta hanyar girgiza kanta. Ina ga wannan lokacin shine daidai. Idan har za ta je wancan bikin, wannan ma ba za ta kasa zuwa ba. Ta jiyo daga kallon gate ɗin ta kalle shi. Zan iya ganin ta ba tare da na tambayi kowa ba. Har yanzu hannunsa na riƙe da hannunta, ya ɗaga mata kai. Haka ne Sweetum, kina shiga za ki ganta insha Allah. Sai ta juya ta kalli su Afra da ke kwance a bayan motar sun yi bacci. Kafin ta yi magana ya riga ta. Ki je kawai, har ki dawo na san ba za su tashi ba. Yana iya jin yadda hannunta ke rawa kafin ta zare shi daga cikin nasa, sannan ta buɗe ƙofar motar ta fita. Fitar da take gaya masa cewa zamansa da ita ya fara tangarɗa kenan. Dan bai san me zai faru ba idan har ta ƙara fahimtar abin da ya mata. Sadiya ta kafe idanunta kan Bintin da take kallo babu ko ƙaƙƙautawa. Gani take kamar an sa sanda ne an ture duk sauran mutanen da ke tururuwa a rumfar. Fuskar dai Bintin da ke dallarawa a cikin hasken kamara kawai take iya gani, yayin da mamaki ke raraka ta inda take tsaye. Me zai kawo Bintu nan? Ta ya ta canza rayuwa ta samu duk waɗannan dangin har za ta yi aure a cikinsu? Ta ya suka karɓe ta? Sun san ko ita wace ce? Sun san me ta yi? Ita ta manta da nata dangin kenan? Ta manta da su? Ta zata za ta yi nisan da har ba za su iya ganin ta ba? Lalle yarinya, ƙarshen shirinki ya zo. Ana yi miki bikin barin duniya ne. Ta furta a hankali sanda ta juya rumfar baya, sannan ta zaro wata 'yar ƙurƙurar wayarta da niyyar kiran waɗanda za su zo su datse wannan al'amarin ba tare da ɓata lokaci ba. Ta yau gaba a hankali don samun wajen da za ta iya jin kiran sosai ba tare da ƙarar kiɗan da ke tashi ba. Ta zo dab da hanyar gate ɗin ne ta bangaji wata mace, don yadda idanunta suka rufe da zumuɗi da kuma ruɗani ya sa ba ta ko ganin gabanta. Don Allah ya haƙuri. Muryar mata ta faɗa, sai dai bata ko bi ta kanta ba, ta yi gaba da niyyar wucewa. Cak ƙafafunta suka tsaya, sanda muryar ta ce, "Anti Sadiya." Sai da suna ya fito sannan ta fahimci rawa muryar ke yi. Da sauri ta jiyo, don ta san kaf garin Abuja, babu wanda ya santa da Anti Sadiya. Wannan lakabi ne na 'ya'yan yayye da kuma ƙannanta ke kiranta da shi a can Ikara. Fuskar Mera ce ta hau ƙari akan ta Bintin da ta cika tunaninta. Mera wadda ta gudu da saurayi tsawon shekarun da suka daɗe da goge ta a cikin lissafinsa a babban gida. Mera dai yayar Bintu. Mera da Bintu, 'ya'yan Amina 'yar gudun hijira. Sadiya ta kifta idanunta kusan so ba adadi, amma fuskar dai Meran da ke tsaye a gabanta bata canza ba. Tana tsaye ne ita ma tana kallonta da dukkanin wani ma'anar tsoro na duniya, kamar bata yarda cewa ita ɗin take kallo da gaske ba. Mero, ke nake gani? Dama nan ko ga gudo ke da 'yar uwar taki? Ke kika zo kika ɗauke ta tun wancan lokacin? A tunaninku kun tsira? Kun zata alhaki baya bibiya? Muryar Mero na rawa kamar hannayenta ta ce, "Anti Sadiya, wace 'yar uwar tawa? Bintu kike nufi? Tare kuke a nan? Ai ni ma ita na zo nema." Sadiya ta girgiza kanta. Ai babu sauran wata yaudara kuma yanzu. Tas na gane abin da kuka shirya.
Baƙin cikinki ya kashe mahaifiyarki, shine kika lallaɓa kuka haɗa baki da Bintu, kuka kashe mana tamu mahaifiyar, don kuna tunanin ita ta jawo muku komai ko? Sannan kika ɗauke ta kuka gudo nan, da tunanin kun tsira kenan har abada? Wa ya gaya muku laifi na kwanciya, Mero? Abuja har nisan duniya ne tsakaninta da Ikara, da kuke tunanin za ku ƙare rayuwarku asiri a rufe? Kun yi zaton? Kamar yadda dutse yake a kama waje ɗaya, babu alamun fitar iska ko numfashi a jikinsa. Haka jikin Mero ya sandare tun daga lokacin da Sadiya ta furta, "Baƙin cikinki ne ya kashe mahaifiyarki." Komai ya ɗauke cak daga ƙwaƙwalwarta, duniyar ta tsaya mata a lokaci guda, ba tare da ta fahimci sauran abin da muryar Sadiyan ta ci gaba da faɗa ba, balle hayaniyar wajen. Abin da take haskowa daban ne a cikin kanta. Innata ta rasu? Yanzu babu innata a duniya? Tun tsawon wani lokaci? Da gaske ne rabuwa da ta yi da su ne sanadin mutuwar tata? Me yasa ta rabu da su ɗin? Me yasa ta bar iyayenta masu tsananin santa a lokacin? Yadda inna suke shan gori da tsangwamar 'yan uwan baba, musamman ma a kansu, shine har ta iya guduwa ta batta? Yadda babanta ke matuƙar santa har ya dage wajen bata ilimin da ba kowace ɗiya ke samun irinsa a Ikara ba, shine ta iya guduwa ta bar shi? Saboda Sadiq kawai? Wani irin alkhairi ta samu tare da shi ma tsawon wannan lokacin, banda 'ya'ya kawai? Da wace zuciya ta yi shawara hakan a baya? Da gaske ne innata Amina ta rasu? Wallahi tallahi billahi azim. Muryar Sadiya ta yi sa'a dawo da ita cikin kanta. Sai an ƙwatar mana haƙƙin mahaifinmu akan ku, Mero. Sai an kashe ku kamar yadda kuka cire Imani ita ma kuka kashe ta. Wa ya sani ma ko har da haɗin bakin ku aka kashe yayan shi ma. Wanda ya kashe uwa meye a ciki dan ya kashe uba? Wace ce kuma aka kashe? Sannan waye yaya? Babansa kenan? Mero ta tambaya cikin kanta. Shi ma ya mutu? Ta yaya? Baba ya mutu? Sai dai wannan karan Sadiya ba ta rage mata dogon tunani ba, ta ji ta bincike hannunta da ƙarfi, sannan ta shiga janta suna ratsa ta cikin mutane da kuma teburan da ke barbaje a wajen. Ba ta san ina za ta kai ta ba, don idanunta a rigitse suke, ba ta ko iya kama siffar mutanen da ke wajen, balle ta san inda suka nufa. Fadila ta haɗiye yawu a maƙogaranta, sanda hasken kamara ya sake dallare fuskarta. Kumatunta har zafi suke yi saboda yawan murmushin ƙarya da take yi tana kallon mai hoton. Wani dunƙulen abu ne mulmulalle a ƙasa maƙogaran nata, wanda duk sanda mutanen da ke zuwa ɗaukar hoto suka ce, "Amarya, Allah ya sanya alkhairi," sai ta ji ya ƙara matsewa kamar zai iya tarwatsewa ne a lokaci ɗaya. Amma tsawon awa nawa kenan ana abu ɗaya, bai tarwatse ɗin ba, sai nauyi kawai da zuciyarta ke ƙara yi. Fatima ta sunkuyo da kanta lokacin da wasu ƙawayen mami da ta rako suka miƙe daga ɗaukar hoton da aka yi. Wai ban gane ba, baki gayyaci ƙawayenki ko ɗaya ba ne? Ni ban ga ko Salma da kuke yawo tare a makaranta ba. Salma ba ta nan. Ta ba ta amsa a hankali. Tana Kaduna gidan yayarta, kuma ana hutuwa zan gayyata. Ta yi tambayar ne muryar tana rawa kamar za ta fashe da kuka a kowane lokaci. Dan bayan abin da take ji, idonta na kan wayarta da ke matsa a cikin hannunta. Kusan awanni 2 kenan tana jiran shigowar kiran Al'amin. Dan daga lokacin da ya ce mata sun taso, ya ci a ce sun daɗe da sauka tun ɗazu, amma bai kira ta ba. Ya za a ya kasa kiranta idan har ya sauka ɗin? Me zai tsare shi? Akwai abin da zai ɗauki hankalinsa daga kanta ne yanzu? Duk hayaniyar taron da hargitsin jama'ar bai sa waɗannan tambayoyin sun bar kanta ba. Ba wai don ta damu da shi ba ne a yanzu, sai dan zuciyarta na gaya mata cewa rashin kiran nasa ba alkhairi ba ne. Shi kenan ai, cewar Fatima ganin idanunta sun kaɗa tana shirin kuka. Amma dai ki sani biki kyauta a kanki ba wallahi. Shi kenan a ce duk wajen nan babu wani naki? Fatima ta faɗi kalmar naki ne da nufin ƙawayenta. Ita ma ta san da hakan. Amma a lokacin sai ƙwaƙwalwarta ta fassara mata kalmar abaibai, kuma ta karɓi hakan da hannu biyu. Ta ɗago idanunta ta kalli tarin jama'a da ke gabanta bayan wucewar Fatima. Ba ƙarya ba ne, duk taron wajen nan babu danginta. Kowa a nan bare ne da bata haɗa ko ɗigon jini da shi ba. Gashi auren da suka zo taya ta murna samana shirin ɗauke ta ya maida ta can wata nahiyar ta duniya, inda za ta yi nisa da su kansu waɗannan baran dangin da ta samu. Wataƙila ita haka Allah ya ƙaddaro mata rayuwarta. Wataƙila har ta mutu ba za ta ga wani ɗan uwanta na asali ba. Wataƙila daga 'ya'yan da za ta haifa ne a gaba za ta fara kafa wani sabon dangin nata. Ta faɗi hakan ne a rashin sanin cewar amsar tana dab da ƙarasowa inda take, sannan komai na shirin canzawa kamar yadda Ubangiji ya tsara. A hankali ta sunkuyar da kanta kaɗan ta share ƙwalla, sanda MC ɗin wajen da ta kasance mace ke faɗin, "Ku kwantar da hankalinku, ai mun gama da photo section. Yanzu za a fito muku da amarya ku sha rawar ku ku more." Sarai Fadila ta san MC da su Zahara take, dan tun ɗazu take hango su suna faman zarya wajen ta kan a saka musu waƙa su rawa. Ita kuma ta ce komai nata a tsare yake, lokacin rawa yana nan tafe.
Sai dai me? A daidai wannan lokacin da MC bata kai ga bawa mai kiɗa umarnin ya sa waƙa ba, da kuma ita da bata kai ga ɗago kanta daga share ƙwallar ba, abin da ya zama sanadin canzawar duniyar ta ya faru. Fadila ta ji durƙusawa wata mace a gabanta da wani irin ƙarfi mai kama da an hankaɗo ta. Hakan ya sa ba shiri ta ɗago idanunta da bata kai ga goge ƙwallar jikinsu ba. Abin da ta gani ya sa ƙwaƙwalwarta ta sara, sannan zuciyarta ta shiga duka cikin ƙirjinta kamar za ta da gargaje. Fuska ce irin ta sak, wadda ɗan bambancin jikinta da ke nuna ba madubi ta kalla ba kaɗan ne. Ta yi niyyar ƙifta idanunta ta sake buɗewa don tabbaci, amma ruɗani ya hana ta motsawa. Har sanda mata ta kamo duka hannayenta biyu cikin tsananin mamaki makamancin nata ta ce, "Bintu, Bintu, kin gane ni? Mera ce, Mera yayarki ta Ikara." Fadila ta ji me ta ce, amma ma'anar kalmomin ba su nutse a cikin kanta ba saboda ruɗewa. Galanta kawai take da daradaran idanunta da ke nuna tar cewa ba a cikin hayyacinta take ba. Don Allah karki ce kin manta ni, Bintu. Kin tuna me ranki da ke miki kitso? Kin tuna me goya ki har makarantar allo? Mera da take zuwa bodin ta dawo? Kin tuna ni, Bintu? Mera da kike cewa diyar Inna Amina ko diyar Anti Saratu ce? Ta sake faɗa tana jijjiga hannayenta. Sai dai kafin tunanin ta iya lalubo mata wani abin ya ɗorar, wata murya ta shigo cikin kanta. Sanda ta ɗaga idanunta ta kalli matar da ke tsaye a kansa su duka biyun. Sannan ne wannan abin na ƙasa maƙogarinta ya fashe, ya kuma tarwatse. Ɗacin sai ya taɓo har kan zuciyarta da ta buga kamar za ta doko ta fasa ƙirjin nata. Wannan duk bai isa ba. Sai da kanta ya sara ya kuma juya a take, sannan ko ina a jikinta ya shiga rawa. An gaya muku ni Sadiya kanwar lasa ce da idan har kuka guje kowa za ku guje min? An gaya muku ban haifi a matsayin kanwar mahaifinku ba? Ga ku na yanzu a hannuna gaba ɗaya. Ko kin manta ne ke Bintu? Kin manta ranar da kika kashe Hajiya na ɗauki alƙawarin kashe ki ke ma? Da a ce su kawo sun rabu da ni da tun yaushe ban fanshi jinin mahaifiyata ba. Amma aka bar ki kika tsallake kika gudu. Kika to wajen ‘yar uwarki da kike tunanin kun tsira. Har wannan garin mafaka ce? Kun zata ba mai iya gano ku a nan? Na ce ku gaya min. Kun zata mutanen Ikara kifayen rijiya ne da ba za su iya yawo kamar tsinanniyar uwarku ‘yar gudun hijira ba? Ihu take tana magana cikin haki, wanda hakan ya jawo hankalin mutane da yawa ya dawo wajen. Da kowace kalma ɗaya da take faɗa, babu abin da Fadila ke iya fahimta, saboda wani irin tarnaƙin azaba da yake ɗagowa daga cikin kanta. Sai dai duk da haka ɓarin ƙwaƙwalwarta guda da ya gama lalibansa a lokacin, ya shaida mata cewar matar da ke tsugune a gabanta, ‘yar uwarta ce, kuma da gaske sunanta Mero. Wadda ke tsayen kuma sunanta Anti Sadiya, ‘yar uwan mahaifinta na asali, kuma su ɗin duka biyu danginta ne. Bayan hakan da ta fahimta, ƙwaƙwalwarta ta rasa dukkanin ƙarfinta, kamar yadda ruɗani ya tsaye da numfashinta. A hankali tunaninta ya silale cikin wani baƙin duhu da ke jiranta. Ta fara sabuwar rayuwarta ne a tsaye, zagaye da wata irin busasshiyar iska mai sanyi, sannan a cikin wani ɗaki mai ɗauke da gado ɗaya. Wajen da bata san ina ne ba, ko kuma abin da ya kawo ta. Ta zagaye cikinsa fiye da ƙirgen mai tunani, amma bata ga ko da 'yar ƙaramar ƙofar da za ta iya bayyana mata abin da ke bayan katangar da ta raba tsakaninta da ɗaya duniyar ba. Tsoro ya cika zuciyarta fal, ta ji kamar zuciyarta za ta faso daga ƙirjinta ne ta gudo zuwa wata maɓoyar daban. Rawar da jikinta ke yi ya sa ƙafafuwanta suka zame a hankali har ta kai ƙasa. Ina ne wajen? Me ya kawo ta? Ko su waye suka kawo ta? Me ya dalilin kawo ta? Sannan wace ce ita? Daga ina ta zo? Sai dai maimakon amsa ɗaya daga cikin hakan ta bayyana a gare ta, sai ya zamo kamar an ƙara duhun baƙin hayaƙin da ya lulluɓe ƙwaƙwalwarta ne a lokacin, wanda ta kasa gane dalilin wanzuwarsa. Dan da tunaninta yana aiki ba tare da tangarɗa ba wajen ƙoƙarin sanin ita ɗin wace ce da kuma wajen da take ciki. Sannan tana iya jin ilimin sanin abubuwa a cikin tunaninta. Hotuna da sunayen abubuwa da yawa, sanin halittar ɗan adam da kuma yadda rayuwarsa ke tafiya. Tana iya tuna yadda rana ke fitowa ta ƙwalle a sararin sama. Tana iya tuna titi cike da ɗimbin mutane kala-kala. Tana iya tuna cin abinci. Tana iya tuna yadda da dare wata kan haskaka doron duniya. Tana iya tuna ɗawainiyar uwa akan ‘ya'yanta. Tana iya tuna dariya da baƙin ciki. Sannan tana iya tuna komai na yadda ɗan adam ke tafiyar da rayuwarsa. Komai kuma yana nufin har da ƙananan abubuwa na mu'amala. Amma duk da haka ba ta iya tuna wace ce ita, ko daga ina ta zo, ko su waye iyayenta. Bata ma san meye sunanta ba. Hotunan fuskokin mutane da yawa sukan cika tunaninta, amma babu ilimin sanin su. Ko ya ta yunƙurin hakan kuma sai fuskokin su maye gurbin tarin hargitsin wasu kaloli marasa ma'ana. Ta kasa tuna ko da mutum ɗaya da ta sani, ko wani abu da ta taɓa furta a rayuwarta. Tsaya, rayuwarta, tana ma da ita ne yanzu? Ɗakin ya ci gaba da zama a ƙamewarsa.
Yayin da mintoci suka yi tsawo suka juye awanni, a lokacin ta yi duk dabarar fita daga ɗakin, har sai da tunaninta ya fara kaɗewa, kamar yadda iska ke ɗiban busasshen gari da aka shanya tana tarwatsi da shi. Bayan wani zamani guda, fatanta ya karɓu, muryoyi suka cika kunnuwanta yayin da takunsu ke ƙarasowa gare ta. Ta miƙe gaba ɗaya da ragowar ƙarfinta, yayin da jikinta ya shiga rawa, tsoro ya sake matse zuciyarta. Ba za ta iya tantance ainihin abin da suke faɗa ba, duk da ta fahimci wasu abubuwan. Dan da sauri suke maganar, yayin da takunsu ke ƙarasowa. Idanunta suka ware cike da rarraunan zumuɗi, sanda ƙara buɗewar ɓoyayyar ƙofar wajen ta karaɗe ko'ina. Ta ƙanƙance idanunta a hankali lokacin da wani haske mai yawa ya dallare idanunta. Da farko ba abin da take iya gani sai hasken kawai, amma bayan 'yan sakanni, idan nata ya ɗauko mata hoton siffofin da ke tsaye a bayan hasken, siffofin da ke mallakan muryoyin nan. Ganinta ya koma tar kamar lokacin da na'urar ɗaukar hoto ta saita hankalinta akan wani abin. A firgice ta farka daga nan nauyin baccin da ta kasance a cikinsa tsawon lokaci. Dan bata san daɗewarta a hakan ba, amma dai ta san ta sha yunƙurin buɗe idanun nata ba ta iyawa. Farin rufin ɗakin ta sai shigo cikin ganinta mai hazo. Ta kifta idanunta fiye da ƙirgen da za ta iya, kafin ta samu suka daidaita tar. A hankali kuma ta juya kanta ɓangare ɗaya na ɗakin, inda ta ci karo da wani gadon ƙarfe mai ɗauke da farar katifa irin wadda take kai. Daga gadon kuma babu komai, sai wata ƙofa da take hangowa a rufe. Akwai sanyin iska wanda ke nuni da cewa ko ma daga ina take akwai AC a ɗakin. A lokacin kuma ta fara jin kanta na sarawa da wani irin ciwo mai raɗaɗi. Sannan ta kula an soka allurar ƙarin jini a hannunta na hagu, wanda ya mata nauyi sosai. Da duka ƙarfinta ta janyo kanta ta juyo da shi ɗaya ɓarin. A nan ne idanunta suka ci karo da ɗaya daga cikin tambayoyin da ke shirin ɗarsuwa a ranta a lokacin. Mami Safiya. Tana zaune akan wata kujerar mai zaman jinya. Fuska ta naɗe cikin ƙaton mayafi, sannan da littafin addu'o'i a hannunta tana karantawa. Naɗin kan nata iri ɗaya ne sak da wanda take yi sanda suna can ƙasar Amerika. Hakan ya sa ƙwaƙwalwarta ta yi tunanin ko tunaninta baya ya koma da ita, zuwa wani lokaci can da aka kwantar da ita a asibiti a Washington. Amma kiran sallar la'asar da aka fara yi a lokacin sai ya ta zargin nata. Amerika babu masallaci a cikin asibitin da za ta ji kiran sallah haka. Hakan kuma ya sa a hankali ƙwaƙwalwarta ta tuna mata abin da ya faru kafin sumarta. Abin da ya faru ranar kamun bikinta daki-daki har zuwa ƙarshe. Amma in haka ne, ina mai ran da ta gani a wancan lokacin? Ina Anti Sadiyar? Ina sauran 'yan uwan mami suke zaune su kaɗai a wajen? Sai ta buɗe bakinta da kyar ta kira sunanta. Da sauri kuwa mamun ta ɗago da kanta. Ganin idanunta a buɗe sa ba shiri ta ajiye littafin addu'a ta taso. Ta kamo hannunta ɗaya da ba shi da allurar ta riƙe cikin nata. Sannan ta yi mata murmushi. Wani murmushi da Fadila ta kula mai cike da taraddadi ne. Dila, kin farka? Sannan kin ji? Yaya kike jin jikin naki? Kanta ciwo yake cikin azabar da take jin kamar zai da gargaje. Amma maimakon ta amsa sai ta ce, da gaske ne na ga su Mera mami? Da gaske ne abin da ya faru ba mafarki ne ba? Muryarta da kyar take fita sanda ta yi tambayar. Mami ta ɗan yi shiru kamar ba za ta amsa ba. Kafin ta ce, su kika gani Dila, ba mafarki kika yi ba. Bari na kira likita ya duba ki. Tun jiya ake zaton farkawa ki dama. Jiya? Fadila ta yi tambaya a cikin kanta. Tun yaushe take kwance a nan? Sai kuma ta tuna da ɗaurin aurenta wanda a washe garin kamun ya kamata ya kasance. Me ake ciki yanzu? An ɗaura ɗin? Ina Al'amin ɗin? Ina su Daɗi da duka sauran suke? Ina su Meran ma? Inda gaske ne sun zo, ina suka tafi kuma? Me yasa daga ita sai mami? Gaskiya kam. Wannan abin tambaya ne. Kuma amsoshinsu sai dai idan mun haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.